Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis 21 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 27 ga watan Yuni shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahalicin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Al'amarin 26 ga watan Yunin shekara ta 2023 da ta gabata ya baro baya da ƙura cikin ƙasar mu ta Nijar. Kasancewar an yi maganganu da yawa waɗanda sunansu tumƙa da walwalewa. An yi amai an lashe, an ƙi cin kare an ci biri. Abubuwan da waɗannan sojoji 16 suka yi kwabai da su ba don komi ba sai don su cuci ƙasarmu, su ta gayyarar da ita, su taɓarɓarar da ita, su maida ta baya. Yau Allah ya gwado su ga hili, kowa yana ganin su ya kuma san su. Cewar da aka yi za a shiga zaman makoki na kwana 3. Idan aka dibi jarida ta gwamnati wadda ake kira da suna Le Sahel, babu inda aka yi zancen abin da ya same mu. Wannan mutuwa da aka yi ma ƙasa gaba ɗaya baki ɗayanta, 'yan ƙananan yara waɗanda suka mutu a filin daga domin kare mutunci da iyaucin ƙasarsu. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu. Waɗanda ke da iyalai daga cikinsu, Allah albarkaci abin da suka bari. Marmakin a ga General Muhammad Tumba ya je wurin da aka yi wannan iftila'i, saboda shi cani mun san tsoro baya barin shi ya hita ko nan da yantala baya iyawa. Ba a ga Tumba ya je ya gani menene gaske abin da duk ya faru, kasancewar jandarmomi ne aka yi ma wannan karan aiki kuma suna ƙarƙashin ofishin ministan shi. Shi Modu ma a bar zancen shi. To marmakin a ga waɗannan abubuwa irin na nuna juyayi da alhini, su gwada abin ya sha musu kai ko gezau. To yanzu me aka gani? Muhammad Tumba ya shiga gaba yana dariya yana ƙarawa, ana ta ɗauka hoto. Wai Marshal Haftar wanda ya riƙe Benghazi, ƙasar Libya. Can akwai gwamnati wadda duniya ta amince da ita ta riƙon ƙwarya, shi kuma Haftar ya koma ganga ya riƙe makamai, ya ce shi ma yana da gwamnatin shi ta kanshi. Shi ne wai suka ce ya taimako su da tan 33 na kuskus da makaroni da spaghetti. Sai wai aka ga Tumba ya miƙa hannuwa yana amsa faken kuskus. Wai Haftar ya taimako su, za a kai abin OPVN. Talaka bawan Allah wanda aka yi ƙarya cewa an yi al'amarin 26 ga watan Yuli saboda shi, alhali yau talaka ya fi kowa galabaita. Haftar ya ce a taimaka ma déplacés internes, mutane waɗanda suka rasa matsugunansu cikin gida. An ba su, ba a ba su, Allahu alam. Ku dibi bidiyon ga da kyawu. Tsaye kusa da wakilin shi Haftar kin. Wanga mai kwarin rawani sunan shi Agala Alambo. Shine shugaban ƙungiyar tawayen MNJ a zamanin mulkin marigayin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Tandja Mamadou. Allah ya rahamshe shi gama rai da gafara. Aka ƙi zancen Agala Alambo, sai suka kwatanta a'a, Haftar gaban kanshi ya taimako musu. Ga yadda aka yi. Agala Alambo shi ne ya san Haftar. Wai OPVN za a fanta a prix modéré, buhun shinkafa jika 13. Mutane suka yi wuf suka tafi. Wasu ma sai da suka danna wasu babu, abin ya riga ya ƙare. Ana wasa da hankalinsu. Mutane 16 da kuma haɗin gwiwar wasu mayagurben 'yan siyasa masu ƙwalluwa da zuciyoyin ƙarhe waɗanda suka yi ma Nijar godiyan maye. Abin da Allah ke yi, yau an koma kallon kallo tsakaninsu da 'yan siyasar da suka sa su suka yi wanga aiki. In ba ɓacewar basira ba, kai kwara kula kana ce ma soji ya ta yi juyin mulki wai don ya komo ya baka mulki. Har a koma wai ana tara jam'iyyun siyasa, a'a, a gama wuri guda, a gama kai yanzu tun da sojin ga suna da taurin kai, ba su son su a komo tafarkin demokaradiyya, mu gamu mu yi ƙungiya guda ta 'yan siyasa, mu kalubalance su a cilasta musu sai sun maido tafarkin demokaradiyya. Amma wai banda jam'iyyar siyasa ta Moden FA, Moden FA Lumana take ko? 'Yan siyasa suka yi musu ca.
Sai suka fara gane cewa lalle abin gaba rawa ba tumami. Da yawa daga cikinsu takalmansu cikin hannuwansu, suna shirin gudu suna tserewa, ko da yake wasu tuni zakara har ya ba su sa'a. An koma rayuwar kifi mai ya su canye 'yan ƙanana. An ce cikin jihar Maraɗi wai an buga ƙararrawar cewa lakwal inspecteur pédagogique na lakwal da ake zargin cewa sun yi cin amana, an ba su kuɗin BEPC da CFEPD da kuɗin transport kin yara da kuɗin masu tsaron salle. Gashi nan dai sun yi TDR, sun ce jikka 50-50 ne, amma su suka ba da jikka 30-30. Yanzu an buga ƙararrawa an ce a kamo su, a buɗe bincike a gani. To hakan gani al'amurra suke tafiya cikin ƙasar mu ta Nijar. A ɗaya ɓangare kuma yanzu gashi nan ana cikin ruɗani, sanarwa nan sanarwa can, suna ta rubuce-rubuce, an ce akwai yiwuwar a kawo masa hare-hare tare da haɗin gwiwar wasu Turawan yamma cikin jihar Tawa, cikin jihar Dosso, cikin jihar Tillabéri. Abubuwa ba su da kan gado, ana ta kwaɗinsu. Wanga al'amari ya kamata a dibe shi dibi na basira. Lokacin da aka yi ta gaya musu cewa al'amarin 26 ga watan Yuli baya aikuwar ɗa da ido cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, Nijar katangar ƙarke ce, 'yan ta'adda sai dai su tsinkaye ta daga nesa. To yanzu zancen nan da ake yanzu gashi Parc des W nan ne ya zama gawo matattarar tsuntsaye, duk wani ɓataccen mutum can yake zuwa yana talaɓewa. Yanzu gashi sannu a hankali har sun fara wanzuwa suna karawa. Irin abin gade da aka yi ta yi cikin ƙasar Mali da Burkina Faso, ana cewa wani katiba, wani wane ne, kowane daga cikin 'yan ta'adda ya ce a'a, shi ga yankin da yake contrôler da dai sauransu. Amma mutanen ga suna nan kwance cikin birnin Yamai, wai sun gina ramu sun kewaye su ga aka musu hari. Wallahi gan mu bari muna ji muna gani muna kuma saurare, ƙasar mu ta lalace ta tagayyara. Su waɗanga mutane ba abin da ya sha musu kai. Kun ga an yi zancen waɗanga sojoji guda shidda da suka ce a yi ma Allah da annabi ne a agaje su ga ƙasa ta mance da su. Amma ku diba duk communiquén da aka yi, ana zancen kalanzir ya yi mutum. A za a tahiya a buɗe pipeline wajen Chadi da dai sauransu. Shi kaɗai abin da ya sha musu kai. Ku diba ku gani jama'a. Jami'an tsaro FDS kinmu ne kwa suke cikin hannuwan 'yan ta'adda, ko zancen ma ba a kawo ba. Kuma ku diba abin da ya kwari jiya wajen turbuɗa waɗanga bayan Allah. Da yawa aka koro 'yan uwa da amannan arzikinsu. Wai a yi lullubin tugulmas abin ne su ba a son a gane kaka aka yi. Kun dai hito kun yi communiquén ku na ƙarya. Kuma ku ce 'yan uwa da amannan arzikin mutane ba a ba su labari, a gaya musu mutane su san halin da ɗiyansu suke ciki. Ciwon ga ɗan sabo da yi wanda da ya ga salula sai borin shi ya motsa, Ibru yana ta amshe ma mutane salula wai ga su filme. A son su gani adadin abin da za a turbuɗewa, kaka aka turbuɗe su, cikin wani irin yanayi aka turbuɗe su. Dan dai kawai in ma naka ya mutu sai dai a yi zancen porté disparu kenan, a wuce zancen su ba abin da ya sha musu kai. Duk wanda ya aikata alheri dan kanshi, haka zalika wanda ya aikata sheri dan kanshi. Yanzu dai tabbatar dai ƙasar ga al'amari ya kai inda ya kai, polis har ya kai ga marin juju ya sa mai menottes. To inda kaga ana marin juju, ana liƙe juju, ko kuma juju ya yi shari'a a tada ta, ko kuma mutum ya kashe mutum, juju ya ce a kama shi, polis ya ce a sako shi, ko wani farfe. Baya ga gouverneur kin Zinder wanda shi ma ya raina mutane, yanzu kuma an samu wani sabo Konni, farfan Konni, wanda sai a kashe mutum ya ce a sako shi, ai mutanensu ne, ga ai bincike a kan shi. To saboda wannan dalili dai yanzu dai dole cilas ƙungiyar ƙwadago ta alƙalan shari'a wadda aka san da suna Saman, ai kun gani shekarun jiya ta fito da sanarwa tana ta yin jini ne na cewa an aikata mata ba daidai ba. Yanzu dai gashi sun ce za su tafiya yajin aiki, ko service minimum babu. In ba an kamo waɗannan polisai da suka yi majujoji walakanci ba, to ha sai baba ta gani tsayayya an kama da su da CNSP. Shin sojoji waɗanga 16 za su yi ma kansu ƙiyamar laili, su tausaya ma kansu da farko sannan su tausaya ma ƙasanmu, ko kuma a'a ci gaba da dulmiya za su yi suna ƙarawa sai aikin gama ya riga ya gama a gare su, ko kuma ƙaƙa za ta kasancewa? Ko da yake abin da ke ba da mamaki, an aikata laihuhuka masu ɗimbin yawa, amma ba a ga mutane sun hito sun yi ɗimi. Yau a ce ƙasa na zamna lahiya, babu laihin zamna babu na tsaye, kawai dogarin da shugaban ƙasa shi kenan daga hitawa masallaci sallah asuba sai a ce shi kenan wai an liƙe shugaban ƙasa an amshe iko, kuma a ce wai babu wanda hito ya yi magana, shi kenan kawai Cani ya ci bilis. Wallahi ba za ta saba ba bindiga a ruwa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana.
Sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.